Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 13, na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Baba Malam ya miƙe ya fita daga ɗakin ya bar ta cikin zulumi da tararrabi, gami da neman mafita. Salim kuwa suna fita kai tsaye inda su Abba Abbas suke ya nufa. Yana so ya fara rasa masa ɓacin rai a zuciyarsa. Ba tare da wani damuwa ba ya shiga shaida masa abin da Naja'atun ta yi ta kulle ƙofa. Tana cewa sai ta kashe kanta tunda ba a aura mata wanda take so ba. Dalilin da ya sa su kenan suka shiga gidan suka ɓalle ƙofa har da cewa da ta gan shi zuwa ta za ta rungume shi, yayanta Magaji ne ya hana ta. Salim ya wani ƙasƙantar da kansa ya ce, "Wallahi ni kawu tuntuni na haƙura da yarinyar nan tunda na ji maganar aurenka da ita. Na ji ta fita daga raina saboda na san kai ba mutumin da zan haɗa takara da shi ba ne. To amma kullum sai ta dame ni da kiran waya babu dare babu rana. Ko ɗazun sai da ta kira ni da safe ta ce za ta gudu daga gari. Ni ne na hana ta, na ce idan ƙaunar da take min gaskiya ce, to ta nuna ta a kanka. Dan na nuna mata a yanzu dai kai ka fiye min ita sau dubu tunda ta zama mallakinka. Ɗaukar ta nake yi tamkar matsayin antina." Wannan al'amarin ya yi masifar ɗaga masa hankali, musamman idan ya tuno da maganar runguma sai ya ji wani sabon ɓacin rai na taso masa. Bai taɓa ɗaukar ƙiyayyar da yarinyar nan ke masa ta kai haka ba. Wato da tuni ta gudu da ba don Salim ɗin ya hana ta ba. Babu shakka dole ya tsaurara matakan tsaro a kanta. Baba Malam kam yana fita ya samu Abba Abbas ɗin da maganar lallai yau da daddare yake so Naja'atun ta tare a ɗakinta. Tunda an ɗaura aure to maganar a ja wani lokaci bai taso ba. Abba Abbas ɗin ya nuna masa cewar ba wai ya ƙi maganarsa ba ne ba, yana so ya yi ɗan gyare-gyare a gidan. Shi ya sa ya ce sai nan da sati 2. Baba Malam fafur ya ƙi yarda da maganarsa, ya ce bai amince da wani gyara ba. Za a kai Naja'atu ta zauna a ɗakin ‘yar uwarta a inda take. Abba Abbas baya son ya yi ta jayayya da shi sai kawai ya amince da hakan. Sai da ya sallar isha'i a ƙofar Na'isan sannan ya nufi gidan nashi. Halisa ana zaune a falo an ci kwalliya cikin wani uban lace, ta yi ado da gold, hannu da wuya da kunne. Ta yi kyau daidai gwargwado, suna zaune ita da yaran suna kallo. Amma kallo ɗaya za ka yi wa Saddiƙa ka gane a tsorace suka yi ko a tsorace suke, ko motsin kirki sun kasa yi. Shigowar abban nasu ya sa suka sauke ajiyar zuciya suna masa sannu da zuwa. Ya amsa musu yana ƙoƙarin shiga ɗakinsa. Halisa ta miƙe ta bi bayansa, yana tsaye yana ƙoƙarin cire babbar rigar shaddar da ke jikinsa. Halisa aka ƙarasa kusa da shi kamar ba ita ba ta taimaka masa ya cire rigar. Ta ninke rigar ta ajiye gefen gado. Aka wani kalle shi ana fari da ido, cikin kisa ta ce, "Ango ka sha ƙamshi." Dariya ta bashi amma bai yi ba, ya ce, "Na yi miki kama da ango a haka?" Murmushi tai tana taɓe bakinta ta ce, "Sosai kuwa, ga ka nan sai ƙyallin goshi kake yi." Ya sa dariya yana kallon ta ya ce, "Ba haka ango yake ba. Ango za ki same shi cikin walwala da farin ciki, komai nasa sabo. Amma ni duba fa, ban ma sa sababbin kaya ba fa. Kuma yaushe zan yi ƙyallin goshi bayan har yanzu na kasa samun kwanciyar hankali da ke?" Wani fari ta da ido ta ce, "Za ka samu kwanciyar hankali da ni idan baka tauye min haƙƙina ba. Ni kuma zan baka kulawa wacce ta fi ta da." Ya ce, "To na ji maganarki kuma ina roƙon Allah ya bani ikon kwatanta adalci a tsakaninku. Ni ma ina so ki ɗauke kanki kan dukkanin abin da zai faru a nan gaba. Ina so ki riƙe yarinyar nan bisa gaskiya da amana. Ke ce babba, da haka ki riƙe girmanki. Ni kuma zan baki mamaki sosai. Ba zan taɓa juya miki baya ba." Jin furucin sai sa ta ji wani farin ciki ya cika mata zuciya. Toilet ta shiga ta haɗa masa ruwa, ya je wanka ya fito ya shirya cikin sabuwar jallabiya milik. Sannan suka fito tare. Halisa sai wani ririta shi take ta haɗa masa abinci da yaji. Abincin da ya ji magani ya zauna ya ci da bismillah a bakinsa. Sai bayan da ya kammala cin abincin ne ya shaida mata cewar Naja'atu za ta tare a ɗakinta yau. Dan abin da mahaifinta ya ce kenan. Cikin ƙoƙarin danne bala'in kishin da ya taso mata ta ce, "To yau kana nufin a can za ka kwana kenan?" Kai tsaye ya ce mata i. Sunkuyar da kanta ta yi baƙin ciki kamar ya kashe ta. Ya ce, "Idan kina ganin ke ma za ki zauna a haka ba tare da an yi miki gyara ba, gobe kina iya komawa." Ta ce, "A'a, Ni ba na gaggawa. Na fi so ka canja min kujeru da labulaye da kayan gado. Duk wani abu da babu a can ina so ka sa min kafin na tare. Ya ce kada ki damu, insha Allahu cikin satin da za mu shiga za a kammala komai. To sai kusan 10:30 ya bar gidan. Halisa ji take kamar ta dawo da shi, amma ba yadda ta iya, dole ta haƙura ta ƙyale shi ya tafi. Ta nufi ɗakinta cikin takaici da damuwa. Naja'atu ta ci kukanta ta ƙoshi bayan 'yan kaita sun watse, tsoro ne ya cika mata zuciya. Gidan ya dinga yi mata gizo, ganin take kamar za ta ga yayarta. Motsin kirki ta kasa yi, sai maƙyaƙyata take ita kaɗai a takure a ɗaki kamar mujiya. Duk ta tsargi kanta. Miƙewa ta cikin tsoro ta je ta murza wa ƙofar ɗakin key ta bar shi a jiki. Don ba ta so ma idan ya shigo gidan ya shigo inda take. Takurewa ta kan bed tana kuka haɗi da kiran sunan Allah. ‘Yar uwarta kawai take tunawa tana zabura. Abba Abbas ya shigo gidan cikin motarsa, gurin fakin ya nufa ya yi fakin ɗin motar. Yana fitowa mai gadi ya ƙaraso ya miƙa masa hannu suka gaisa. Mai gadin ya ce, Alhaji, ashe ka ɗaura aure, to Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Ita kuma Hajiya Allah ya ji ƙanta da rahama. Abba Abbas ya amsa cikin kulawa kana ya yi masa sallama ya nufi cikin gidan. Ko ina shiru sai hasken tarwai a falon. Kujera ya samu ya zauna ya yi shiru yana jin wani irin yanayi a jikinsa. Gidan da ya yi rayuwa da Halimatu yau shi zai yi rayuwa da ƙanwarta, yarinyar da bai taɓa tunanin zai aure ta ba. Ya kai minti 20 zaune a falon kafin ya miƙe cikin rashin kuzari. Ya nufi ɗakin da yake tsammanin tana ciki. A hankali ya murɗa handle ɗin ɗakin yana so ya buɗe ƙofar sai ya ji ta a rufe. Ya murɗa sosai, nan ya ji alamun key a jiki. Ɗan buga ƙofar ya yi da hannunsa, a firgice ta miƙe zaune ta zare ido. Ya sake buga ƙofar haɗi da kiran sunanta. Jin muryarsa ya sa ta ja tsaki ta koma ta kwanta. Ci gaba ya da kiran sunanta yana ɗan bubbuga ƙofar a hankali. Ta sake miƙewa zaune murya na rawa ta ce, waye? Ajiyar zuciya ya sauke jin muryarta. Hankalinsa ya kwanta da ya ji tabbacin tana cikin gidan. Ya ce, buɗe ƙofar ki karɓi abinci ki ci. Kai tsaye ta ce ba na ci. Ta koma ta kwanta. Tsaye a bakin ƙofar ɗakin yana ɗan tunani. Ya sake ɗan buga ƙofa haɗi da kiran sunanta. Ta ce, Abba, don Allah ka ƙyale ni. Ka yi tafiyarka. Wai dole sai na ci abinci? Ni ba na buƙatar duk wani abu da zai fito. To na ji, buɗe ƙofar ina so na yi magana da ke. Tsaki ta ja ta ce, ni ba zan buɗe maka ƙofar ba fa. Kawai ka yi tafiyarka. Ajiyar zuciya sauke ya ce, ok shikenan, yanzu dai kin bani dama na koma inda na fito ko? Kai tsaye ta ce i, hakan sai ya fi min kwanciyar hankali. Girgiza kansa ya yi ya matsa daga jikin ƙofar, ledar da ke hannunsa ya ajiye kan center table. Ya juya ya fita daga falon. Yana fita ya fito da key daga aljihunsa ya kulle ƙofar falon. Kai tsaye ya nufi inda motarsa take. Kai tsaye da ya fita daga gidan Naja'atu gidansa na Gwangwazo ya nufa domin ba shi da inda zai je in ba nan ɗin ba. Mai gadinsa na gidan ya buɗe masa ƙofa ya shiga da motarsa. Ya gyara fakin a natse ya fito daga motar ya nufi cikin gida. Shiru falon, da alama ita ma Halisan ta daɗe da yin bacci. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa don ganin kamar hakan shine maslaha. Ko da ya shiga ɗakinsa bai jira wani abu ba ya zare jallabiyar jikinsa. Ya saura daga shi sai singlet da gajeren wando ya kwanta kan gadon shi tare da rufe jikin shi da bargo. Cikin ikon Allah bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Komai gajiya da daɗin bacci asuba na yi yake tashi saboda tsabar sabo da ya da tashin asuba. Jikinsa har bashi yake lokaci ya yi. Ƙarfe 4:15 ya tashi ya nufi toilet a gurguje ya ɗaura alwala. Ya fito ya zura jallabiyarsa. Dadduma ya hau ya yi nafila raka'atal fajr. Yana idarwa ya addu'a yadda ya sawwaƙa. Kana ya miƙe ya fita. Ɗakin Halisa ya nufa domin tashin ta, ya tarar da ita tana sharar bacci. Tsayawa ya a kanta yana ɗan bubbuga bed ɗin da kiran sunanta. Halisa. Firgigi ta tashi zaune tana kallon sa cike da mamaki ta ce, yanzu ka shigo gidan ne? Girgiza kansa yana ƙoƙarin fita daga ɗakin ya ce, ai a nan na kwana. Lokacin da na shigo kin yi bacci. Ki tashi ki yi sallah. Ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita. Halisa ta shiga mamakin maganarsa. To a nan ya kwana? Garin ya aka yi haka ta faru? To ko dai yarinyar nan ta yi masa tsiya ne? Murmushi ta yi ta miƙe farin ciki kamar mai a zuciyarta. Ta nufi toilet zuciyarta tana faɗin lallai wannan babbar dama ce a gurina. Wajejen 5:10 ya shigo gidan ya nufi ɗakin yaransa. Nan ya ga suna ta bacci ba su tashi ba. Tashin sai ya ce su je su yi alwala su yi sallah. Ya fita daga ɗakin. Halisa kuwa wanka ta yi sannan ta yi alwala ta fito ta yi sallah a gurguje.
Ko addu'ar kirki ba ta yi ba ta miƙe daga kan dadduma. Wata matsiyaciyar rigar bacci ta ɗauko ba ta da maraba da tsirara ta sa a jikinta. Ta fesa turare kusan kala 10 a jikinta. Ta ɗauko maganin mata na matsi ta lakata a hannunta kafin ta sa. Sai da ta tofa Maliki Yawmiddini sannan ta cusa. Ta mayar da maganin inda take ɓoye shi. Hijab ɗin da ta zura a jikinta ta nufi ɗakin mai gidan. Abba Abbas na zaune a kan sofa yana ɗan duba wayarsa. Ta shigo ɗakin. Ƙamshin turarenta ya cika ɗakin, fuskarsa a sake ya amsa mata sallamarta. Ta zo ta zauna kusa da shi tana gaishe shi. Ya amsa a natse yana tambayar ta kwanan yara, ta ce sun kwana ƙalau. Hijab ɗin jikinta ta cire ta ajiye gefe, ya tsira mata ido yana kallon ta. Gani ya ta dawo 'yar yarinya domin rigar irin mai mai da tsohuwa yarinya ce. Halisa akwai breast sosai. Gashi bata wani shayar da yawa ba, shi yasa ba su zube sosai ba. Gabaki ɗaya ya ji hankalinsa ya tashi, dama kawai daurewa yake yi. Ɓangaren Naja'atu kuwa, bayan fitar Abba Abbas ɗin daga gidan sai ta shige cikin bargo ta ƙudundune jikinta tana addu'a. Daga zarar ta rufe idonta fuskar 'yar uwarta take gani. Gashi bargon da ke lulluɓe a jikinta sai ƙamshin turaren Halimatun yake. Cikin fita hayyaci ta cire bargon daga jikinta ta miƙe da sauri ta buɗe ƙofa ta fita. Kan kujera ta takure jikinta tana kuka. Nan ma ta dinga ganin girmawa Halimatun tana jin sautin muryarta a kunnenta. Hannu ta ɗaura a kanta tana kuka da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na. Ta miƙe a sukwane ta nufi ɗakin Abba Abbas ɗin cikin ikon Allah. Tana murɗe ƙofar ɗakin ta buɗe, shiga ta da gudu ta ƙulle ɗakin. Ta je ta kwanta kan bed ɗinsa ta rufe jikinta da bargonsa. Tana ta rawar jiki da addu'a. Hawaye kuwa kamar an buɗe famfo. Haka ta kwana tana firgita da zabure-zabure. Da asuba ta yi sallah a ɗakin ta buɗe ƙofa ta fito kai tsaye ƙofar fita daga falon ta nufa. Ta dinga murɗe ƙofar ta ƙi buɗewa. Zubewa ta yi bakin ƙofar ta haɗa kanta da gwiwa tana ihu. Abba Abbas ya yi mamaki tsayin lokacin da ya ɗauka yana tarawa da Halisa. Don a haka a gurguje ya samu ya wanka ya shirya a gurguje ya fito falo. Ya same su suna breakfast. Don Halisa ta fito umarni ta ba wa Saddiƙa kan ta shiga ta dafa musu ko indomi ce. Yaran na ganinsa suka shiga gaishe shi, ya amsa fuskarsa cike da walwala. Ya kalli Mufida da faɗin ina mominki? Ta ce ba ta daɗe da shiga ɗakinta ba. Ba tare da ya ce wani abu ba, ya kama hanyar fita gaba. Ya kama hanyar fita gaba ɗayan suka ce Abba a dawo lafiya. Ya amsa musu a lokacin da yake ƙoƙarin fita. Lokacin da ta ji kamar ana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin, zabura ta yi ta miƙe tsaye, hawaye duk ya bushe. Fuskarta ga jijiyoyin kanta da suka tashi alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Ƙofar ta tsirawa ido gabanta na dukan uku uku. Abba Abbas ya buɗe ƙofar falon ya shigo. Da gudu ta je ta rungume shi ta fashe da kuka. Tana maƙyarƙyata a jikinsa. Hannu guda ya sa ya dafe bayanta yana bin falon da kallo. Ba yau Naja'atu ta saba riƙe shi ko ta rungume shi ba. A duk sanda za ta riƙe shi ko ta rungume shi a lokutan baya, baya jin komai a cikin zuciyarsa da jikinsa. Amma yau ji ya jikinsa na wani irin rawa musamman da ya ji ta a jikinsa. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi mai zafi ya ɗan cire ta daga jikinsa. Yana kallon fuskar ta ya daga duk ta yi wujiga-wujiga. Ga alamun firgici nan a tare da ita. Gyaran murya ya kafin ya yi magana ya ce Dota, wato har yanzu baki daina kuka ba ko? Ki faɗa min abin da ke damun rayuwarki. Hanci ta shaƙa tana sake shigewa jikinsa da rarraba ido a falon. Murya a dashe ta ce Abba, yaya Halimatu ce ta zo ta yi min magana. Don Allah ka taimaka min ka raba ni da wannan rayuwar da nake cikinta. Ka mayar da ni gida gaban iyayena. Wallahi ba zan iya zama a gidan nan ba. Ka taimaka min Abba, rayuwata na cikin garari da tashin hankali. Tana rirriƙe shi take wannan maganganun. Hannunta ya riƙe ɗan sassauta muryarsa sannan ya ce ki kwantar da hankalinki Dota. Wanda ya mutu baya dawowa, kawai kin sa tsoro a cikin zuciyarki. Shi yasa kika kasa samun nutsuwa a gidan. Shiru ta tana goge fuskarta, ya ja ta suka nufi bedroom ɗin shi. Ko da suka shiga ɗakin sai ya ga shimfiɗar gadonsa a hargitse, ga bargon shi a ƙasa. Ya kalle ta cikin nazari ya ce a ɗakin nan kika kwana ne? Hawaye suka wanke mata fuska ta ce i, ko ina tsoro ake bani shine na shigo nan na kwanta. To a nan ɗin ma ban daina firgita ba. Shiru yana bin ɗakin da kallo kafin ya ce babu wani abun tsoro a cikin gidan nan, ke kanki kin sani.
Lafiya lau muka yi rayuwa a ciki. Ina ganin kamar kin sanya tunanin Halimatu a cikin ranki, shi yasa kike firgita. Ina so ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, ki san da cewar wanda ya mutu baya dawowa. Fargaba da damuwar da kika sanya a ranki duk ita ce ta janyo miki firgita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.